Annabi Dawud. Kuma an kawo ƙadiyoyi da daman gaske da sira. To kamar yadda nake cewa wancan satin, Annabi Dawud yana daga cikin wanda a tarihinsa da Isra'iliya ta shiga ciki da yawa. To daga ciki har da wannan batun abin nan wannan khasmanu baga ba'duna ala ba'd. To malamai sun yi musayi yawa kai sosai, wa'ancan su ce kaza, wa'ancan su ce kaza. To muka ɗauki ɓangaren hukunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari wannan mala'iku su zo su idrakantar da abin da ya shafi Annabi Dawud akai, cewa idan mai ƙara ya kawo ƙara, ba kai tsaye za a karɓi maganarsa ba, sai an jira an kira wanda aka kawo ƙara cewa ga abin da wane yake tuhumar ka da shi, ya ake a ciki. To shi aka yi sa'a ma gashi gashi ɗan uwana ne mutum biyu, ai ina da dabbobi na 900 da yana da dabbobinsa 990, an lura, ni kuma ina da abin da ya shafi akuya ƙwaya ɗaya. Sai ya ce in bashi tawa ya haɗa da tasa. To aka kawo misali, Annabi Dawud da take sai ya ce a lalle in haka ne wannan ƙadiyar ya zalunce ka. Akwai taƙadirin wannan cewa an haka ne cewa ga yanda lamarin yake, to ya zalunce ka. Muka ce hukunci ya hukunta su a matsayin su irinsa ne, ma'ana adalai ne, ba yanda za a yi wani ya ƙarya. Ka lura? To ana gaya masa ya gaskata ɗaya ɓangaren. To nan mala'iku da suka ankarar da shi cewa shi al'amarin ɗan adam ba haka yake ba, inda sun zo a matsayin mutane ne, mutum tara yake bai cika 10 ba, sai su annaba ne suka cika 10. To ya ɗauka kowa ya cika 10. To yasa suka zo suna gwagwarmaya, sai take kawai ya hukunci, aka ce a mutane ba kowa ne irin ka ba. An lura? To kamar haka haka nan, kamar yadda ka san al'adar mutumin banza ne shi ma, ko ƙin yadda ko wani abu makamancin haka, abin da zuciyarsa take ta ƙudure ga bayi, to shi ma sai ya ɗauki kowa haka yake. Wa mutum ka ai kaka yadda mutum, wa mutum ai kai ka ga mutum, a'a. An lura? Mutane akwai na Allah, akwai kuma mutum mutumi. Wannan haka yake tabbas. To amma ya za a gane mutum mutumi? Sai an yi mu'amala da shi. Amma kawai da ka ga mutum kaga siffarsa ka ce kai ai da ganin wannan kai ma ka san a'a, ko da da wannan alamar, to ka bar shi sai ya aikata. Da ya aikata, haba, ko da na ji ai tun da na fara haɗuwa da wannan san cewa da magana kawai dai na ba abin ne tunda baɗini ne. An lura? Yawwa. To kai masanin baɗini sai ka ɓoye baɗinin naka tukuna, sai in ya fito fili sai a yi bayani. To a nan dai alƙalla mun ji yadda aka yi kuma da jifan da aka yi wa shi Annabi Dawud a cikin abin da ya shafi kuma hatta malaman musulunci ne cewa su duk sun yarda da wannan batun cewa matar wannan auriya ɗin ce kawai ta ɗauke masa hankali, ya tsara diyan da za a yi sai ya ga ya yi raba auriya ɗin da duniya. An lura? To ya yi kisa, sannan ya auri mata. To kaga su suna zargin sa ne akan mata, auren matan ma. Akwai wani mai tafsiri da ya kage cewa sai suka manta duk maganar da ake akan ya auri mata ne, ya auri mata, sun manta da nufin kisa. An lura? Ai kaga zai zama shi ya kashe aure ɗin kenan. To da laifin kisa da laifin auren wani bayan ya bar auren mata wani bayan ya bar duniya, wanne ne laifi? Kaga laifin kisan ya bi. To amma har Allah ma ya manta da laifin kisan, bai zarge shi akan laifin kisa ba shi ma kisan kai. To shine zai ce lallai a tsaya a gyara tunani ko a bawa Ahlul Baiti Qur'ani ya zama suna fassarawa. To wannan dai alal aƙalla abubuwan da ake ta kawo kenan akai. To wancan satin mun tsaya akan abin da ya shafi dan da Allah ya ce masa ya Dawud ko inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka khalifa, khalifan Allah fa, khalifan Allah kuma ya rinka kisa. Ko ana so a gaskata shedan ne da yawan aljanu da mala'iku wa'azin sa na farko. Wa idh qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Asma'ul ma'sumina a nan shine jagororin duniyar ka to kaf gaba ɗaya. Sai aka bujiro ya ce kaga wayannan to fes suke da na tare da su. To wayannan annabawan da ake kama na tarihin su dukkaninsu a madadin yan shara hanyar annabi ne da immatul adhar, yan shara hanyar manzon Allah ne da ausiya na manzon Allah. To ya za a yi su zama irin wayannan abubuwa? To daɗa to tunda annabi ma bai tsira ba, yanda na kawo mana walan ma qaza zaidu Qadiyya ta yi daidai da ta wannan bawan Allah ko ta auriya din da Zaidu da auriya da annabi da kuma abin da ya shafi Dawud. Irin yadda aka jefi annabi Dawud cewa wayo wayo ya tura shi a komanda ya shahada, shi ma annabi aka ce ya tura Zaidu a komanda. Sai da ya shahada sai zai ce kuma an ce a wuri Zainab binti Jahsh. To ka tunda annabi ma bai tsira ba, amma in zaka tambaye mutum zai yiwu annabi ya haɗa wannan gidogar? Ba zai yi ba. Maga misalin da na gane ce hatta malamai wasu sun yadda. Shi ne wani malami yake ce mana, shi yasa ba a zo in kana da matarka kana ɗalibi ta rinka zuwa gaida malamin ka, in ya ganta ta yi masa to zai shirya maka gido ga ya raba ka da duniya. Kaga wannan ai haɗari ne ko? To Allah ya kiyaye mu, alfarma annabi da iyalansa. To wannan dai alal akalla kenan mun sa ka zama halifa a halifan mu a ban ƙasa, kai hukunci tsakanin mutane da haƙ, wala tattabil hawa, ka biya wa san rai. Ka gani ko? Duk da kai annabi ne, ba a baka ka tafi da al'umma da abin tunaninka ba. An lura a'a ba hak me hak shine abin da Allah ta'ala ya saukar ya ce ayi. Fa yudillaka, ita san zuciyar za ta iya sauke ka shoulder an sabilillah, daga tsakiyar hanyar Allah ta'ala, sai ka koma shoulder an ka san zuciya wata rana. Innal ladina yudilluna an sabilillah, so ko wanda suke sauka shoulder daga tafarkin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai radadi wadda kuma kai baka daga cikin wanda za a azabtar. Bima nasu yawma ya bi sababi nisyanihim al-yawm al-hisab, saboda sun manta da ranar hisabi ita ce kiyama. Ba kowa ke kauce hanya ba yana sane, sai wanda bai yi imani da ranar, ya manta da lahira ne sai haka. Wani irin mantuwa? Bai san za a je ba. Irin mutum da gora a jihunka har ya bushe ka ce ka manta da shi, irin wannan mantuwa ce? A ba haka ba ne. Sani ƙuri'uka falatansa, za mu karantar da kai mun san ba za ka manta ba. Ita ma irin wannan mantuwa ce? Tilawa annabi da zube ba haka ake nufi ba. Ma'ana za mu gaya ma yanda za a yi kuma mun san za ka yi, ba za ka share mana ba. Shine manta. In mutum ya gaya magana, wane yana kiran ka ce manta da shi da Allah. An lura? To irin wannan mantuwa ce ake taɗi. Ka ji Allah ya ce sai ka share. To shine irin wannan mantuwar shi ma wa'ancan mutanen haka suke, sun ji saƙon Allah ya suka share. Ka gani bi ma nasu yawmul hisab, saboda sun share wa ranar kiyama, suna sane. In ka ce masa akwai lahira ba, ya ce ka je ka gano ne, ko ya ce innal ala ghafurur rahimun ne, ko to shikenan za ka gafurur rahim ko yawa. To yake cewa wa ma khalaqana sama, kaji illa dalili, wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batilan, ba mu halicci wannan sammai bakwai ba da ƙasai bakwai da abin da yake tsakankanin sammai bakwai da ƙasai bakwai batilan, haka kawai ba manufa, haka kawai mu bar su haka. A'a, mu muka halicce su, mu muka tsara yanda rayuwarsu za ta tafi. A ina za mu gane ya Allah ya tsara mana mu da muke bainar samawati wal ardi ɗin nan? Ka gani ko? Ya za a yi mu gane yanda Allah ya tsara mana rayuwa? Shine aka ce kitabun anzalnahu liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Gashi nan shine illa. To Allah ta'ala ce ba haka muka yi duniya ba, da muka yi ta mun tsara yanda za ta rayu. To tambaya yanzu, duniya a yanda Allah ya tsara ta rayu ake rayuwa? To kuma yanzu halin da duniya take ciki haka ya kamata a ce ta rayu? A gaba haka yanzu mu kaddara ba duk duniya ba ko ina sai Najeriya. Yanzu Najeriya yanda Allah ya raya tafikar da al'umma haka ake tafikar da su. To yanzu da ake tafikar da su ba yanda Allah ya tsara ba, ana ganin daidai? Yawwa, kaga ba za a taɓa ganin daidai ba. Shi kuma ya ce bai halicci sama da ƙasa ba da abin da yake tsakankanin su batilan, haka kawai sakaka ya yi su kawai ya bar su. A'a, ba dan ƙarya yayi ba. A'a, aka ce kotu, kaga an gina kotu ga nan da sauransu, an sa suna, sai ka kawo ƙarya ce kai wannan sunan ƙarya ne, ba kotu ba ne ai. Zai yiwu? Yawwa, in dai ya kotu kotu ga alƙali da sauransu duka shiga ji ka ce ka kawo ƙarya, ya ce ko ga ya kawo ƙara gurin wace alƙali ga ya ce eh sunansa alƙali kuma nan kotu ce, amma ba ta gaske ba ce, ta ganganci. Da Allah ya zai ɗauki na ciki da sauran. Ka gani? To haka Allah ta'ala ce wannan duniyar da na yi ta kotu ce, gurin rayuwa ne, makaranta ce, kuma ba da gangan ba, dole karatun za a yi. An lura? Kuma akwai ranar sakamako da za mu bai kowa certificate ɗinsa in takardu sun yi kyau, wanda kuma takardunsa ba su yi kyau ba shi ma akwai inda zai je. Ka gani ko? Me yasa Allah ya ce haka? Ba mu halarci duniya sama da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da yake tsakaninsa ba Ba manufa, shine batilan. Me yasa Allah ya ce haka? Yace zalika zannu alladhina kafaru. Wannan shine tunanin butulu. Butulu ko kana je kafirai, tunda ana buɗa ta da faɗi. Butulu, hatta da halin da Najeriya take a ciki ai. Yanzu in kai magana a da tafarkin Allah, ya ake cewa? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Yanzu mutanen gari ja suke ba zai yiwu ba. To su ne butulun ai. Ko in ka ce musu ai shari'a Qur'ani ake ba, ce ai wannan sai lokacin annabawa. Tunda suka wuce shikenan, kuma Allah ya saki duniya ayi abin da aka ga dama. Haka ne? Ce to zalika zannu alladhina kafaru. Wannan tunanin butulu ne. Mu daina cewa yanzu iya kafirai ne kawai. Yanzu misali kamar a Najeriya, kafirai ne ba su yi imani da Allah da sunan kafirai. In muka ce kafirai, ana nufin wanda bai da addini. Ko kiristoci ba kafirai ba ne. Kila wani ce to kaji ba, kaji ba, kaji wa kiristoci ba kafirai ba ne. Eh mana, kiristoci ba kafirai ba ne, suna da littafi, Ahlul kitabi ne. Ka gani ko? Daga cikin su ne ana iya samun kafirai, kamar yadda a musulmi mu ma musulmi ne, daga cikin mu kuma ana iya samun kafirai. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirina laysa lahu min dafi' min Allah dhil ma'arij. Waye wannan mai tambayar? To amma ma ka kira shi da kafiri. Ashe kaga a kowane ɓangare ana iya samun kafiri. An lura? Duk kiristan da ya ɗori bisa koyarwa Annabi Isa ba zai zama kafiri ba, sai dai ya zama ma'azuri in saƙon Annabi bai je ba. Kuma halin da kiristocin Najeriya suke a ciki, ko saƙon bai je musu ba, ko kuma an rikirkita. Wanda ake tunanin addinin annabin ƙarshe ɗin a hannunsu sun zo da wata siffofi wanda wannan siffofin ba irin siffan da Yesu Almasihu ne ya gaya wa kiristoci na annabin ƙarshe ba in ya zo. To saboda haka yanzu kiristoci mafi yawansu abin da ya hana su shiga addinin musulunci musulmi ne, saboda abin da yake faruwa. Kuma komai a buɗe yake a fili in mutum ya tsaya ya kallata. To yanzu da wannan a rikicin za mu tsaya ko kuma da isar da saƙon Annabi Muhammad a matsayin mu na wakilansa, ballighu anni walau aya, ko isar da ya gare ni ko da aya ɗaya ko sani. Wannan aikin muke yi ko kuwa? Na ɗaya, in ka dawo cikin harka, yanzu harkar nan, wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batilan, za a iya ɗaukar ta ɗora ta a harka. Wannan harkar gwagwarmayar nan ba a fare ta ba, ba a tayar da Malam Zakzaki dan al'amarin da yake ya zama haka sasakai ba, ba tsari sai hargitsi. Me yasa muka ji haka? Zalika zannu alladhina kafaru. Wannan tunanin butuli ne daga cikin almajiran sai. Ba tsari kawai, ba tsari a harka, ba nizami, ba na gaba. Zalika zannu alladhina kafaru. Wannan tunanin butuli ne daga cikin almajiran sai. An lura? To haka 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 in ka buɗe wannan aya tana da faɗi. Yasa na ce butulu za mu ce da wannan gurin, ba za mu ce kafaru ba, butulu. Kuma dama shine ma haƙiƙanin abin ganin ɗin wanda ga ni'ima ruwa ruwa sai ya butule. Yanzu misali mutum yana da Malam Zakzaki kamar a yanzu, ko sai ya ce bari ya je ya zaɓi shugaban ƙasa. A tsarin zalunci, tsarin da ya fatattaka jikin Malam Zakzaki, Allah ya gyara, ya karkashe 'ya'yansa, ya duba abubuwan da suka dinga ta mana. To kuma sai mutum ya ruga da gudu har wala yau, ya ban Malam Zakzaki ya ce kai, gara fa mu rinka ɗan shiga cikin 'yan siyasan nan, ana ta fanta ma ga motoci masu ƙyalli da kaya masu ƙyalli. Wannan ya zama butulu, yawa Allah butulci, yawa Allah butulci. Ko a jiki ka auna Malam Zakzaki da duk wani wanda ake nuna shi a Najeriya a matsayin cewa shi ne mai faɗa a ji, balle kuma a yi furci, duk wanda ya buɗe baki a cikin sai ka rufe kunne. An lura? To saurari furcin sai da Zakzaki shi kuma gaji. To haka haka haka, ka gani a magana, a siffa, a menene, in kaga mutum ya ruga ya bar sai ya tafi wata fangi ba, to irin wannan su ake cewa butulu. In kaga mutum ya bar tsarin Allah ya tafi kalan wani tsari na daban, kamar yanzu misali ai akwai shugabanni a Najeriya ko, amma abin da Allah ta'ala ya ce a tafikar da al'umma haka suke tafikar da su, ba haka ba ne. Su suka koya musu wannan, wasu ne ba Allah ba, kuma suna raye a doron duniyar nan, suka fifita su sama da Allah ta'ala. To irin wannan shine butulcin. Zalika zannu alladhina kafaru. Ka gani ko? To sai ya ce mana fawailul lil ladina kafaru, kuma wallahi banu da shiga uku da lalacewa da balbalciya ta tabbata ga kafirai, minan nari, daga wuta. Me wailun minan nari ba aka ce ana a cikin wutan ma. To akwai wani gudu ake ce masa wailu, wani kwazazzabo ne na bala'i.
Inda ake zuba su. Wailu wani kwazazzabo ne na masifa, a gani ko, ake zuba abin da ya shafi su kafirai. Sai yake cewa am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati, kaman ban duba tafsiri ba, yake ce mana ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batilan. Ka gani, ya ce la hikmata fiha hatta yakuna khalqul insani aidan bila jaza. Sama da ƙasa ma da abin da ke tsakani ba mu yi haka kawai ba wata hikima ba, ba manufa. A mun yi da hikima da manufa, muna da manufa. Balantane kuma a ce mahalarci yan adam mu zuba su a doron ƙasa, a ce kuma wani abin da yake faruwa tsakanin su, abin da suka yi a nan babu jaza. A akwai jaza, imma ya zamo jaza'an hasanan ko ya zamo jaza'an sayyi'a, ɗayan biyu. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuma tun daga duniya mutum zai gani, ka gani ko? Sai ke ce mana aidan wala hisaba, ko ya zama babu hisabi gobe kiyama. Jaza'i tun nan duniya ana iya samu, akwai jaza'i a nan duniya ana samu, kuma har wala yau a lahira. Hisabi kuma shi wannan dama sai an je lahira. Zalika, wannan da abin da na faɗa, ya ce kaunul khalq, kasanto wai halittu mun yi su ne batilan, ba wani nizami, ba tsari. Ya ce zannul ladina kafaru, shine zaton da wa'anda suka zama butulu suke. Fa wailu lil ladina kafaru, to kuma wailu mun yi shi ne saboda su irin wa'annan butulu din, minan nari, aifin nari, a cikin wuta. Ka gani ko? Ai abin nan wasu ahwalihim, ka gani ko, min dukulihim fin nari. Yace kai can bala'in halin da za su faɗa in sun je cikin wuta, shine wailu. Am Allah ta'ala ya ce ai hal ala nahwu istifhamul inkari, tambaya ce Allah yake yi na wanda aka tambaya din, shi ma ya san abin da aka gaya masa ba zai yiwu ba. An lura, abin da aka gaya masa ya san ba zai yiwu ba. Kamar a ce wani mutum ya zo abin nan ya ce maka, wane, a har yanzu kana nan kana bin Malam Zakzaki ɗin nan? Sai ka ce masa, a tunaninka zan iya barin Malam Zakzaki? An lura? Ai tambaya ce wannan ko? Me zai ce? Shi ma ya san ba zai yiwu ba. An lura? Shi ma zai ce a shi ma ya san bai zai yiwu ba a tunaninka. To shine ake kira da istifhami inkari. Tambaya kake yi mutum, amma tambayar da shi a ƙashin kansa ya san cewa kana against ɗin abin da kake tambayar sa ɗin ne ake cewa ba zai yiwu ba. To ba mai yiwuwa ba ne ba. To shi ma Allah ya ce zai yiwu a am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina, zai yiwu mu haɗa rayuwar wanda ya imani da Allah ta'ala ya aikin ƙwarai, ya rayuwarsa ta zama kal mufsidina, irin rayuwar maɓannata. Maɓannata su ne waɗanda ba su imani da Allah ba, kuma har wala ba sa aiki na ƙwarai. Na farko, yanzu misali a gwamnatance a Najeriyance, kaga ba imani ai da dokokin Allah ba, sannan kuma har wala yau a aikatance ba aiki na ƙwarai. Ko da sun ce sun ƙware, amma da sun fara ga ashe ba su ƙware. Yanzu kaga sabon gwamnati kun ga abin da ta fara da shi. To an ce ittaqu firasatul mu'min. Mala Yaqubu yake cewa har ma sai da ya rantsuwa ya ce wallahi summa tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Tinubu ba zai iya ba. Yace ba fata nake muku ba. Yace kuma Najeriya nan kamar tukuba ce, an hura wuta, an kafa tsire, ɗaya ɓangaren ya Buhari ya gasa ɗaya ɓangaren, yanzu Tinubu zai juya ya ƙarasa ɗaya ɓangaren. Haka Mala Yakubu ya to ga sai ga daga juya kuma ya banka wuta. Daga juya kuma zai banka wuta da ƙarfi. Ittaqu firasatul mu'min. To yanzu me ya rage a Najeriya? Muna da wani Allah ba Allah ba? Muna da wani tsari ba na Allah ba? Muna da wani majiyin kai ba manzon Allah ba? Muna da wani wanda zai zama wakilin manzon Allah a doron duniyar nan in ba ya manzon Allah ba? Ya kamata a gyara. Ya kamata mu tsaya mi, amma ba mu sani ba yanzu ko tsautsai ne, kila tuntube ne fara da shi kila, amma dai wannan sallama ta yi ƙarfi da yawa. Oho, to shi kenan. Sai Allah ta'ala yake cewa kai can mu ko za mu iya sa amanu wa amilus salihati kal mufsidina, mu mai da su kamar mabannata a ban ƙasa? Ba zai yiwu ba. Kuma in suna so su gane a gwada a gani. Ko yanzu mutum in zai adalci ya je ƙasar Iran ya gwada.
Kiran da Imam Khomeini ya yi irin na Imam na Sayyid Zakzaki da yake a yanzu, wanda kuma a bisa wannan ne su kafiran duniya suke baiwa gwamnatin Najeriya kwangilar cewa su fa ba za su taɓa yadda ba Najeriya ta ƙara zama irin Iran. Duk wani mataki za su ɗauka, kuma duk wanda zai hau mulkin nan sai an ba shi wannan aikin, sai dai ko in ya ci amanar iyayen gidansa ya ƙi. Amma shi Buhari ya cika masa alƙawari, kuma sai ka rantse, kuma da abin da kai imani za ka rantse. Shi yasa in musulmi ne za a ba shi Ƙur'ani, ka rantse za ka bi mu abin da muka ce. Shi ne me dokokin ƙasa? Dokokin ƙasa wanda wa ya tsara? Turawa. Za ka bi su? Zan bi. Ka rantse da me? Da Ƙur'anin da Allah ya ko annabi Muhammad da shi. To sun gama da kai kuma. Allura, ka rantse da Ƙur'ani za ka yi ba daidai ba, ko ka rantse da Bible za ka saba annabi Isa. Haka ne ko ta wannan gefe ka gani ko ba wai suna rantsuwa wai kyautata, a'a, suna kyautata, suna rantsewa ne kan za su bi iyayen gidansu. Shikenan su sake ku kawai, da abin da muka ce za ka yi ce zai yi, shikenan sai ya rantse. A gani ko shi yasa a daina zargin su ko a ce wai Qur'ani zai ci su. A'a, ai abin da suka rantse din shi suke yi. Ai Qur'ani ba zai ci su ba. Abin da suka rantse din ai shi suke yi ai. Ko baka lura ba? Abin da suke rantsewa a kai shi din ai suke yi. Ko baka lura ba? To shi ne daɗa. To daɗa wannan dai mu dai muna ga Allah, kuma muna jiran hukuncin Allah tsakaninmu da duk wani azzalimi. Azzalimin nan ko da ba mulki ne a hannunsa ba. A gani azzalimin nan ko da zuciyar mu ce. Kai kanka zaka iya zama azzalimi a kanka da ka sauka shoulder Allah. Ba gashi an gaya mana ba, innal ladina yudilluna an sabilillahi ba wani ko amma azabun shadid bima nasu yawmul hisab. Mai makami zai iya zama azzalimi, zai iya zama adali. Mara makami, mara mulkin komai, ko baka da mata baka da kowa, kana iya zama azzalimi a ƙashin kanka in ka ɗora kanka a wani abu wanda ba shi Allah ya ce. To wannan zaluncin da na zuciyarmu da ɗaiɗaikunmu da ƙashin kanmu, bal har zuwa kan mahukunta har wala yau muna neman tsari ga Allah maɗaukakin sarki daga shi. To shine sai yake ce mana kal mufsidina, mu sanya su kamar masu ɓanna, am naj'alul muttaqina, ko kuma za mu sa muttaqina wanda suke bayan imamul muttaqina, alladhina taqawul kufra, wanda suke taka tsantsan akan su yi wa Allah butulci. Shine ittaqawul kufra, suke taka tsantsan da abin da zai ce kai kafa mu je ko mun wa Allah madaukakin sarki butulci ana wal ma'asi da sabo. Shine ce za mu mai da su kuma karfin jari kaman kafirai, zai yi mai da su kaman fujjaru wanda suka fita da'ar Allah, alladhina yakthuruna al-fujur, wanda suke yawaita fajirci, wal khuruj an ta'atillahi, da fita daga da'ar Allah, kamar irin sai El Rufa'i la'anatullahi alaihi. Ka gani ko Allah zai daidaita rayuwar muminai mukhlisai da irin ko a gwamnoni wanda yan yi ɗarɗar akan kai shi fa ya rantse, to dan na rantse zan yi saban Allah, to dole ne kuma in yi? A ba haka ba ne ba. Ana iya tilasta ka kai rantsuwa da Qur'ani, kuma saba wa Qur'anin ya zama ita ce aslah. An lura, saba wa rantsuwar Qur'anin ita ce mafitarka, ba aikata rantsuwar da kai ba. Yanzu misali kai ne ka je kila wani ne ya runguɗa ma wa'azi na ƙarya, ya ce ba a duka iyaye, ka ce ka rantse wallahi tallahi billahi la ilaha illa ka daina duka baba daga yau. Ko in ka saba wannan rantsuwa ka saba Allah? Baka saba Allah ba. Sabawa ita ce ayoyi. An lura, shi ne daidai. Ka san kila ya ce to kashi kuma na riga na rantse da Qur'ani. To ai sabawa ita ce ibadar ka ai. A nan so ake ka saba Qur'ani ai. Kamar yanzu azzaluman mahukunta da suka rantse za su yi aika aika, ai an fara aiko da alat, ko baka lura ba? To ai su saba din shine. Yanzu ba musulun musulun muke ciki ba, gwamnatin to ai sabawa ya kamata su yi alabashi su can kafiran duniya ba dai sun kama mai cin ba, to sai ka saba musu kuma su yanda in ba kwa ganin yanda duniya take yanzu. Gashi nan ma uwar gidan ta kudu ana kaurace mata, kowa yana kwashe kayansa daga gabanta. To ai ya kamata a ɗauki darasi ko kai da mutum da kuɗinsa da komai, amma aka ce sai ka takura talakawa. Kai da kuɗinka da wadatarka da komai, ba ka so a ce talakawa sun ɗan ji daɗi ba? Ko kuma damar rantawa abin nan ɗin man fetur ya yi kuɗin kamfen ɗin da ya tatse yanzu.
Da ya yi volunteer ba gana mazgo mazgo a ganin ka fito da ita ba. Ashe gana nan dama an ce za a gana mana ko? Yanzu an fara ganewa ko sakamakon gana mazgo. Tab, to Allah ya kiyaye. Allah ya dawo da su daidai, don ko lalle wannan ba hanya ce mai bulliya ba. Allazina taqawul kufra wal ma'asi, masasu su zama daidai da fajirai wa'anda su kuma suka yawaita fajirci da fita daga da'a Allah. Yace hadhal qur'an, ya ce wannan alquran da'atillahi, ya ce hadhal qur'an, wannan qur'ani kitabun, littafi ne, anzalna wa mun saukar da shi ilaika zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alika, mubarakum mai kathirun ni'ima, mai nafa, mai yawan amfanin nika, shine mubarak. Mubarakun mai amfani a ciki, a karanta a ga ahkam, a karanta a nemi biyan buƙata, a karanta a sami hirzi, a karanta a sami jalabi, a karanta a sami lada, a karanta a samu waraka daga ciwo, a karanta, a karanta. Mubarakun gashi nan komai, kuma duk wani ilimi da yake a doron duniyar nan daga jikinsa ake fitar da shi. Akwai wani bawan Allah yana sharhin Nahjul Balaga, ya ce da yake da Nahjul Balaga ya fara kafin yi sharhin Qur'ani, kan yi tafsirin Qur'ani, har ya ɗau caji yake ganin kai lalle Imam Allah ya masa baiwa. Kai lokacin ma shi ya so ya gudu ya ce kai wannan maganganu na Imam Ali, wannan irin fasaha, wannan irin hikimomi. Ya ce sai da ya zo tafsirin Qur'ani, bayan ya gama tafsirin Nahjul Balaga, sannan ya gane ashe Imam Ali duk komai a Qur'ani ya ba da. Ka ce kauɗin Nahjul Balaga tana cikin ce kai lalle da aka ce kitabun azizun ɗin nan haka yake. Ashe me duk wani lugga da gani a cikin Nahjul Balaga tana nan, duk tsaurin da na gani ina karanta sai na tuno magana wani malamin muna karatu abin da ya shafi ishiriniya, yake cewa shi Alfazazi ya yi ƙoƙari shi ma ko a lokacin ya ce mana ko lugga biyu ce kawai Ƙur'ani ya tsewa ishiriniya ta cewa Alfazazi da ita, lugga biyu, lugga biyu, amma duk abin da ya amfani da shi a cikin baitocinsa in ka zo sai ka ga ayar Ƙur'ani. Ka gani ko lugga biyu ne Ƙur'ani ya tsere wa ishiriniya shi Alfazazi. To sai ga wani shi ma da ya zo tafsirin Nahjul Balaga sai yake ganin ina jin kwakwalwarsa ta bashi kai shi algahi dai ba wahayi ake ma ba, amma wannan magana ai ma take tafi da Allah fasaha. Ya ce sai bayan ya gama tafsirin Nahjul Balaga din sharhinta da ya zo Qur'ani sai ya gane ce kai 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 ashe kuwa inna la la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan ma fawqa. Lura to kaman wannan ke. To shikenan bari mu wuce. Kitabun anzalnahu mubarakum, kai ne ce kasirun nafa'ati wa khairihi, kuma da alherin mai yawan alheri kuma har wala ka gani alherin sa mai yawa ne. Liyadabbaru ayati, ba dan komai ba, dan in an ji ayar Qur'ani a tsaya ayi tunani. Yanzu ba wancan ayar magana ba, wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma batilan zalika dhannu alladhina kafaru, an muka kawo masasalai da gwagwarmaya da waye da sauransu. Ka gani na kaddara samar da gwagwarmaya, ka gani ko da wakilan sai da aka samar ko ai mu ɗauka samawati shine sai arzu ne wakilan sai tai wannan da muka samar da su a yanzu a halin da ake ciki, ba fa Allah ya samar da su ba ne batilan haka kawai ba su da amfani. Ka ce wakilin garin ku bai da amfani, anya kuwa zai yiwu? Ai ka ce arzu ba ta da amfani to ka ce samawati ma ba ta da amfani, ko baka lura ba? In dai ka ce arzu ba ta da amfani to samawati ma ba ta da amfani. An lura? To daɗa wannan. To kaga misali shine ke liyar dabbaru ayati. Mun faɗi wannan, je ka in dai kana karatu kai kuma ka buɗe ƙwaƙwalwarka iya na aya kai ta tadabburi, kai ta tunani. Bayan samawatin da Allah ya faɗa sai ka sako da ita kai isti'ara akan abubuwa rayuwar mu a yanzu. Gani ko? To shine. To saboda haka sai yake ba mu misali yake ce mana yana da yawan ni'imomi waliyatadhakkara, sannan kuma liyatta idh bihi ulul albab, dan in mun yi wa'azi kuma masu hankali in an yi wa'azi su kuma sai su wa'astu. Amma maras hankali shi kuma an yi wa'azi sai da ya ƙara ruɗawa ya daji. An lura? Yanzu kaman taɓaɓɓe mai yawo da tsummokarai, kaga mafi yawa shi ake cewa mara hankali ko mahaukaci. To amma wannan mara lafiya ne. Mahaukaci shine wanda yake da hankali sai mai da kansa mara shi. Yana da hankali Sai mai da kansa mara shi. Yanzu ba gashi ba an ce ma kalkalar zama wal arda batila. Yawwa, muna da Qur'ani da komai, sai muka zauna kamar marasa Qur'ani. Sai ya zama rayuwar maguza ta fita mu. Saboda me? Suna rayuwa bisa al'adarsu ta maguzanci da urfinsu na maguzanci. Mu kuma mu ba maguza ba, mu ba musulmi ba. Saboda mene? An aje Qur'anin ba amfani da shi. Gwamnatin mu ba ta maguza ba, ba ta musulmi ba. Yanzu dai gashi ai tsaf musulmi musulmi akai kuma la halau. To ya akai haka? Ko in wancan an yi musur burgu, to wannan duk musur musur ne, amma ya akai haka? To wannan shine abin da ake taɗi a nan gum. Wal yatadhakkara ayyata idh ulul albab, masu hankali zai su suke gane nan ce halin da ake ciki a Najeriya saboda an saba dokokin Allah ne. Mai hankali zai ce eh ƙwarai haka yake. To yanzu ya za a yi? Mu kamo hanyar, mu dawo abu hanyar Allah. To ai nan fa ɗaya mahukunta ba su bari ba. Ko yanzu mun san hana mu? Yawwa, ba gashi muna yi ba. Menene za su yi dan su hana? Ba kisa ba? Yawwa, ba sun yi kisan ba? An daina? To shine kai ma ka taso a yi tare da kai in kana so ka tsira gobe kiyama. Kuma daman shi Dan Fodiyo ma da ya yi littafin wanda yake mai suna Wajabcin Hijira ga Musulmi daga ƙasar da ba a biyan tafarkin Allah. Ai akwai zaɓi, ko ka bata ko kai gwagwarmaya, ɗayan biyu. In dai a ƙasa ba a hukunci da doka Allah, ko ka wajibi ne ka bata, ko kuma wajibi kai kira zuwa ga tafarkin Allah. To mu da muke da ɓagan ma Allah ya mana gata, ya taya mana da wanda yake kiran, kuma ya zama mana antivirus, duk bala'in an zazzaga a kansa, shi ake tewa. To mu da muke ma da gata, su malamai duk gashi nan su taso mana, me zai same su yanzu? Ga antivirus na diya ya ebe bala'in a kansa, kuma an gan shi kamar duk duniyar nan an fi kowa kyauta, shi fi kowa samun kyautatawa, eh shi fi kowa samun kulawa, amma daga Allah. A gani ko? Amma kulawa fa maciya gannuka cap ba za kulawa da shi. Yawwa, to shikenan sai ke ce mana abin nan ulul alma ashabul uqul, ma abuta hankali masu amfani da hankalinsu. Wa wahamna li Dawud da Sulaiman. Yawwa, dama an gama magana annabi Dawud ne ko? Sai aka shigo aka kawo mana bayanai dalla dalla akan hukunce hukunce. Ka gani ko? To yanzu sai aka ce mun yi wa annabi Dawud baiwa. Wa wahabna li Dawud Sulaiman, mun yi wa annabi Dawud baiwa ta Sulaiman alaihi salam, ɗansa ne. Kamar daman ranar an ba mu labari ai ko tun kafin ma ya auri matar tasa ga abin da aka tabbatar ya haifi ɗa mai suna Suleiman. Ya ce ni'mal abdu Sulaimanu ɗin nan shi ma madalla da wannan bawa Suleiman. Kai, Suleiman ya cika. Kai, mun in ji Allah fa, innahu awwab. Suleiman shi ma mai yawan komawa ga Allah ne, komai nasa na Allah ne. Kamar nan na ce masa yanzu wa muke da shi awwab mai komai Allah, sai da Zakzaki. Duk abin da zai ce masa kai wa Allah, duk abin da zai ce kai wa Allah, kai wa Allah, awwab kenan. Komai a dawo abu Allah, a koma ta farkin Allah. Ba gani? To shi awwab kathirur ruju'i ila Allah ta'ala, mai yawan mai da al'amara ne ga Allah madaukakin sarki. Id sai ya ce har wala ka kuma tunawa uzkur zamani a urida alaihi, lokacin da tuna lokacin da aka bujiro da abin nan safin alaihi ala Sulaimanu bil ashi, da yammaci, ai waqatul asar, daidai lokacin sallar la'asar, yana lokacin manajaji na ibada, sai aka bujiro masa da safinatul jihad, dawakai as-safinatu masu sofa ne dawakai. Shi doki, ma'abuncin doki aka ce doki mai sofa ne. In dai mutum ya san me ake cewa, in dai ma'abucin doki ne aka ce masa doki mai sofa ne, to su sun san me ake nufi ma'abuta doki. An lura? Ka san akwai wani doki za a gani goshinsa kaga fari, baƙi wul, goshi fari, ƙafafunsa an masa alwala, bakinsa ya zama fari, danda irin wannan shi ake cewa ai mai sofa ne. To dawakai masu decoration, dawakai son kowa ƙin wanda ya rasa, sabinatul jihad. Kuma jihad aka ce in garmomi jihad. Bari ku ji mai tafsiri yadda ya ce a jihad, aljihad ina ce aljayyidatu, wadda take ta ƙwarai. Mahayin doki in ya ga doki kawai yana tafiya ya san wannan dokin gyararre ne, in ba gyararre ba ne ba. A gani ko? Da ya ga wanda bai gyararre ba yana da sagwado sagwado ba takama ba na ce ka wannan akwai aiki, idan kila ma wajen mai gyara za a kai shi.
Ka san akwai har tafiya da komai sai an koya masa. Wanda in ba haka ba kai ta jin gargada. An lura sai ka ji an sassaita ma amma garan bawul. An lura to shine in yana tafiya da kai zaka ji normal. Amma in ba haka ba kai ta tafiya cikin gargada. Yau to bai iya tafiya ba kawai. Gani ko? To shine to su wannan jayyidat ne komai tsaf aka kawo masa su. Shine kamar yanzu misali ko muƙaddara an yi Allah ya kwaci gwamnati daga hannun azzalumai ko to a ce su sai suna inda suke munajati sai su samu sako kamar daga su sai su kama da Isa ko hafizahumullah, sai ga wani sako nan mun turo. An lura ce sai 'yan tankoki ne guda 100,000 da jiragen sama marasa matuƙi 100,000 da waye da sauransu. An lura ga su nan mun turo. Yanzu misali muƙaddara in malam turu ne wannan yake sallah sai da ya ce ga 'yan sako nan mun turo, yana nafila yana azkar, zai ce ba zai fito da wajensa ba sai ya gama azkar. Yawwa, saboda waye ya aiko su? Saboda zayin ne. An lura da wannan? To shi ne muƙaddara. To bar ma mu tsaya iya nan. Sai ya yanke wannan ibada sai ya fito. Aka ce wannan saboda halin marasa kunya, dan tsaro ba dan tsoro ba, a ajiye su a zaliman duniya shine ake cinna musu su dinga jin tsoron ƙasa. Saboda haka sai ya zama an abin nan. To kuma lokacin ƙila ko ana aikin lailatul tarbiyya ne cikin daren ana yi, sai ya ce duk yan lailatul tarbiyya ne yanzu a zo a tarbi baƙi. Addu'o'in nan da ake da waye da salloli 100 da ka a ɗan nan da za a yi duk yanzu a ba su a zo a tarbi wannan baƙi da suka kama da yawwa. An lura? To yanzu idan aka yi haka an yi laifi? To balantana shi Sulaiman ma daga Allah ne. Ne ko? Dawakai ne ƙirar Allah. Aka kawo su domin tarbar maƙiya Allah na yaƙi ne da komai da komai. Dan shi ne ma a daidai wannan lokacin yanzu ya ce to kaga da ya sami 'ya'ya ga kayan yaƙi, da ya sami 'ya'yansa mayaƙa ne, to shi ma za a ga dalili. To a nan gurin yanzu iya na shimfiɗa da ne mana, to za ku gane me yasa na faɗi wannan magana, saboda nan ma shi ma Sulaimanin ai an jefe shi da ita. An lura? To ka tuna lokacin da urida aka bijiro ga dai mabani ne lima jahuli, urida alaihi safin bil ashi safinatul jihad. Daga ina aka bijiro da su ba a gaya mana ba. An lura? To shine sai yake cewa abin nan wa zalika litahayyat lil harbi. Yawwa, kuma an kawo ne saboda tattali ba da kariya. Wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli. Kaga nan khayl a gaji. An lura? Wa a'iddu lahum min quwwa wa min ribatil bin nan jawadi ya bi khayl. An lura? To shine to sai ke ce mana abin nan wa zalika ni tahayyat lil harbi, domin tattalin yaƙi fi sabilillah a tafarkin Allah aka kawo Sulaimanu a wannan dawakai. Walamma talal aradu ta'akharat salatu, lokacin da wucewa da su ake kawo su ake ga suna ana ta sauke su, a ce kwantinoni ne aka kawo ana ta sauke ana shigo da su ana ta shigo da su, har lokacin sallah ya wuce wa annabi Sulaimanu. Shine ta'akhkhara salatuhu an waqatil fadila, daga lokacin da yake waqatil muqtar, shine muqtari ban lokacin muqtarin da ya wuce bai yi ba. Ka gane ko? Lidhalika qaddama tilkal afras. To dan wannan ne sai annabi Sulaimanu shi kuma shi ya gabatar da wannan dawakai kullaha gaba ɗayan su fi sabilillah, infaqi. Yanzu misali duk sarki yana da dawakai. Yanzu wani sarki ne a yanzu za a yi masa oda ko a ce India ko wace ƙasashe ne ake, ko Germany ake samar da dawakan nan, na Argentina sun turo maka da dokuna ga su nan 100,000 za a shigo da su fada. Garin karɓar dokunan nan har lokacin wakatul muktar na sallar la'asar ya wuce sarki, gashi kuma ƙila sallah ta kusa, kamar yanzu dai da sallar nan ta taho, sai ya zama jin zafin wannan karɓar kayan dawakan da aka kawo masa yasa bayan sun gama shiga gida ya duba agogo sai ga ai biyar da wani abu ce, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Akan karɓar dawakai na sallah sai ce duk a fito da dawakan nan a rabar da su. Argentina ne wata bagawa, eh a raba talakawa tunda suka sa na rasa wakatul mukutar na sallah. Akwai wani sarki da zai wannan? Kaga babu sarkin da zai wannan, ko an kama masa dawakai daga Argentina, ina Argentina shi kenan kai na ji daɗin samun wannan Argentina ɗin.
Shi dan za ta taimaka mana kan wannan. To amma shi Annabi Sulaiman, bari ku ji da aka kawo. Wajen shiga da su kawai Annabi Sulaiman sai ya ce gashi dai gidan sarauta ne, sarki ne yana buƙatar dawakan da zai hau. In ma soja ne kai, sai dai ka zo mahayin dokin gidan sarki ne. Yanzu gidan gwamna ya akwai motoci. Kowa ɗauka yake tafi da ita ƙofar gidansa ya je. Masu tuƙa motar gidan gwamna. Duk inda aka je aka dawo akwai mai karɓar mukullai da zai ajiye. Kuma ba lalle ne gobe in ka dawo ka tuƙa taka ba ko shugaban ƙasa. An lura, saboda motar gidan gwamnati ta gidan gwamnati ce. Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, su sun san wannan. To amma Annabi Sulaiman an gama shigar da wayannan dawakai, daga ina suke, wa ya kawo su, wa ya aiko shi? Yana duba ya ga cewa wannan karɓan nasu ya sa waqatul muktari na ibadarsa ya wuce. To shine sai yake cewa rudduha alayya, a dawo mun da su, a fito da su daga fadar, a fito da su. Ka gani inda yake cewa ɗin nan abin nan baqala Sulaiman inni ababutu hubbal khairi, yau kaga na fifita so na alheri, ai hadha nau min alhubbi, irin wannan nau'i na soyayya, bi an ahabbtul jiyada allati a'attu li sabilillah, karɓar da wakai wadda na tattale su saboda yaƙi akan tafarkin Allah, sun sa aban nan fansaraf na zuwa wajen su an zikira rabbi, na baro gurin munajati na hatta tawarar bil hijab, har gashi rana ta kusa faɗuwa. An lura ko hatta tawarar bil hijab, har sai da na ga dawakan nan sun kule, ma'ana an shigar da su fada, sannan wani juyo zan ci gaba da sallah. To shine ya ce rudduha alayya, ya ce to duk a fito mun da su, duk a fito mun da su, zan yi kafara da ba da su infaki fi sabilillah, rabawa talakawa, wanda ya ga dama in zan yi fita ya zo ya raka ni, Allah ya kawo su. To kuma hakan aka yi. Ka gani ko? Fatafika masahan bisuqi wal anaq, aka fito da shi dawakai wanda suka ci uban dokin Argentina, dawakan Argentina. Fatafika masahan bisuqi wal anaq, ana fito da su. Annabi Suleiman ya ci gaba ya shafa suq ɗinsu shine daga ƙaurinsu zuwa ƙasa irin. To ka kaddara dokin Argentina ya zaga akwai wasu gashi da ake har amra masa decoration mako, to yana shafa gashin nan sun cika. Wal anaq, da wuyayensu an musu irin kitsan nan na dawakai masu kyau. In ya shafa ya buga sai ka ce malam musuwa bace, zo ka tafi da wannan. Malam tun ne yake raba, in ya ja wannan ma ya shafa. Kamar yadda a ce motoci irin na gidan gwamnati ɗin nan, yan miliyoyi wajen 100 miliyan waya ka ji ana dafa ɗan ruwa fa mota ɗaya. Ranar na ga wata tana cin wuta, wani ya turo ta a wani kilif, ya ce kun ganta nan ko miliyan 100 nawa ake sai da ita, ya ce amma ga ta nan za ta ƙone, kaga da gida ya saya filin zai saura, amma ita ga ta nan za ta ƙone a banza. An lura ta ce irin wannan motocin ne fa. Kamar yanzu misali Abba Gida Gida ko ai ya tare a gidan gwamnan house, to a ce sai ya zo yana motocin gidan gwamnati ne, sai ya duba ya duba, sai ya samu wani ɗan Kwankwasiya a aƙida amana da ya daɗe, wani talaka a wata Goburawa, a ce Balarabe Goburawa, ya ce zo ka ɗauki wannan ka tafi da ita gida, na ban mata ka ce, duk da zan fita ma wani guri, in ka ga dama ka zo ka raka ni duk ɗaya, in ma baka da iko dai wannan dai taka ce. Motocin gidan gwamnati ba ya aka yi haka a ranar rantsuwan nan sai da ba mai in kun tuna ai kun ga tun ƙarfe nawa muka fara a ce kaza, mun yi azahar, a'a, mun yi la'asar, a'a. Ya ce to wannan kafara ce, zan rabar da su kafara motocin gidan gwamnati gaba ɗaya. Yanzu ya za a ce na sai wasu. An lura to haka ba Annabi Sulaiman ya yi a nasa, ya ce rudduha alayya, a fito mun da su gaba ɗaya, a kawo mun sunan. Fatsa fiƙa masahan bi suƙi wal yake shafa wuyayensa da ƙwaurukansu, ka gani ko? Duk wanda ya shafa ya binne sai ya miƙawa wani, ya samu wani gwarzo wanda ya dace da ya ce zo ka tafi da wannan, duk ya rabawa da Harisawa a lokacin da, ka gani ko? To shine sai ke cewa abin nan hatta tawarar bil hijabi ko fi mahallatiha, mahallinta kenan in an ɗauka jayad kenan ake nufi, in kuma an ɗauka da rana ce lokacin asar, to shine tunda dai masu fassara sun ɗan rarraba, to bari mu ɗau wannan. Ai in sarafi an zikirillahi kana min awwal al-ard, tun daga farkon bujiro zuwan su, dokin farko yana zuwa, zugar farko tana zuwa, sai na miƙe.
Ina kan dadduman sallan ina kallo ana wucewa da su. Ilahi tawari, har sai da su wa'annan dawakan suka ɓace, ko kuma tawarat. Hini tawari ma'ana lokacin gurubi, rana ta yi gurubi ta yi ja. Rudduha ai as-safinatu ɗin nan, wannan dawakai masu sofa ne da nake faɗa a haka. Masana doki ya ce kai wannan dan bai san dawakai ba ma, ai da kaza zai ce. To kai faɗi. An lura ƙayatattun dawakai yanzu an ce mana na Argentina ko, to kila wani masanin dokin ma ya ce kai ina ma ya san kaza, to faɗi wannan ɗin kai. An lura, to wannan ɗin irin wannan dokin da ka sani duk duniya ba irin sa a yanzu. To shine zai ke cewa rudduha alayya, adamun da su yake cewa ai as-safinatu alayya, ai ruju'aha, abin nan irji'uha ilayya, ku dawo mun da su, li an fikha, in ba da in baƙin tafi sabilillah, saboda Allah. Me yasa haka? Lamma ruddat, lokacin da aka dawo da su gaba ɗaya wajensa, tsabika ai shari'a Sulaiman salamullahi alai yamsahu safinat, yana shafa dawakan nan masahan shafa irin tagwanin wanda ya san doki, in yana shafa doki an sani shi kansa kuma dokin za ga in ya saba ana shafa shi nan ma shi ma kana taba shi da ma ka dosa shi zaka ga ya gyara tsayawa. An lura, wala anak da wuyaye, jam'u unuqin, saƙi ƙwaruka, ka gani ko jam'u saq shine suq kenan. A anaqi shi kuma jam'u unuqin, jam'in wuyoyi na dawakai. Fa innal i'ta'a kana bi an ya'khudha saqiha, domin mai ba da kyauta kamar misali in zaka ba da akuya, ai za ka kamo kafarta ne ka ce karɓi wannan, ko kuma inda igiya a wuyanta sai ka miƙa. To shine ya ce shi ma irin wannan lugar ake nufi. Yake cewa abin nan kana bi an ya'khudha saqiha fa yu'tiha aw unuqaha, ko wuyanta fa yu'tiha, sai ya miƙa wanda zai bawa. Kun ji wannan akan wannan aya kenan. To ita ma ba mu da lokaci ne, in muka shiga cikin da kuka ji irin Isra'iliyar da aka zuba a cikin nan gurin akan Annabi Sulaimanu, to za ku sha mamaki. An lura, shi yasa masoya duniya har suke kafa hujja da ita. Duniya da ta ɗauki hankalin Annabi Sulaimanu ma ya ka iya mu ma. To dai wannan su ne suka ji wannan, mu ba ma bin wannan ɓangarorin. Sai Allah ya kuma ce har wala qad fatanna ay iktabarna, mun jarrabi Sulaimanu, Annabi Sulaimanu, wa alqaina farahana ala kursiyihi ay saririhi jasadan bila ruh, jiki ba ruhi. Haithu a abin nan anaba, lokacin da shi annabi haithu anaba ko shi Annabi Sulaiman amincin Allah ya tabbata a gare shi, a abin nan sun ma'ana ba kai afwa, sannan Annabi Sulaiman sai ya tuna da abin da ya kamata. Lokacin da ya haka ya yi burin a ce Allah in ya ba shi ɗa yanzu ga dawakai, sai aka ce in ya samu ɗa to duk 'ya'yan nan daman mayaƙa ne. An lura, kamar yanzu misali a ce muƙaddara yanzu kamar to shikenan, yanzu misali a ce yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tajadidi ne 'ya'yansa suke ko jininsa yake riƙe tajadidi. An lura, sojoji ana iya samun na kowane gida yanzu wanda ya imani da Allah da annabin sai ya zo ya taimaki addinin Allah. Kamar yanzu su sayar ko yanzu ba ma gashi ai yana da 'ya'ya, kuma ya ce abin da ya faru da su ya san zai faru da su dama ko. Yanzu muƙaddara in a ce su sai sun ƙaddara in ba 'ya'yansu ba ne ba addini ba zai yi ba, ko babu sojoji mayaƙa. An lura, a ce haka sai ka ƙaddara zai yiwu, kaga ba su ƙaddara wannan ba. Dubi kamar imamu Khomeini a Iran, an ce gaba ɗaya ko jikokinsa bai yadda kowa ya shiga tafikar da gwamnati ba, balantane shi. An lura, illa iyaka sai in su al'umma ƙasa ne suka ga wannan akwai wani aiki da ya kamata a ɗaukar a matsayin ma'aikaci na wani ɓangare. An lura, amma ba gadara cewa mu ne muka yi kaza ba. Kai imamu kuma wannan ba Allah, wannan ba Allah, subhanallahi. A gani ko? To kamar haka, to Annabi Sulaiman ne ya yi takadirin samun 'ya'ya waɗanda za su zamo mayaƙa. To aka ce haihuwar farko sai aka haifa masa ɗan barai, kuma hope ɗinsa cewa a haifa masa 'ya'ya. Yanzu da an haifi mara rai.
Addinin ba zai yiwu ba kenan. Yawwa, to nan ne Annabi Sulaiman sai ya ce to ka kuma wannan jaraba ce daga Allah. Sai ya ankara. An lura? To shine sun ma anaba, sai ya juyo, sai abin nan ya kawo menene aka ce? Yawwa, sai Annabi Sulaiman ya ce qala rabbi gifilli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To wannan ayar da yake ba mu hada da ita ba, akwai magana akan ta, ta dalilin ta ita ina ganin cewa kila gobe mu dan buɗa, gashi kuma gobe muna da batun maulidin Imam Rida, naga da mu dan yi raya wannan munasabar gobe. Wanda ya ji na dan manta kamar jiya ne daidai da rana, ya ɗaya, shine daidai da rana. To kaga goben zai zama mana 13 kenan ko? To ya mana afuwa, qada'an ne zami. Amma kaga shekaran jiya an yi Abuja ko na duk ƙasa, jiya ne ma ko? Eh, na ga Malam Adamu Tsoho Jos sun ji, su ne suka jagoranci saka tuta, a gani ko? To shine, to wannan kenan. Amma dai insha Allah wannan, to a cikin wannan gurare na Annabi Sulaiman da mahaifinsa Annabi Dawud akwai abubuwa kala-kala da suke faruwa. Kamar ita kanta wannan guri da muka zo wa alqana ala kursiyi, akwai wata fuskar bayan wannan da na faɗa a yanzu da ake yawan kawowa a kai. To su daman Yahuda suna son samu mutashabihai, sai su shigo ciki su rikirkita al'umma. A gani ko? To shine, to saboda haka fa yattabi'una ma tashabaha min hubtiga alfitnati wa ibtiga tawil wa ma ya'lamu ta'wilahu, yawwa, warasikuna fil ilmi. Sai su nemi gurare wanda yake da shubha, libtiga alfitnati, saboda neman fitina, wa ibtiga tawilihi, da kuma neman su ƙila wa ƙala, ai ta ƙila wa ƙala akai. Ka gani ko? Kuma Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma ba wanda ya san fassararsa in ba Allah ba. Warasikuna fil ilmi, da kuma warasikuna, rasikuna fil ilmi shine Muhammadu Rasulullah wa ahli baiti la tahar. Rasikuna fil ilmi ahli baiti, Allah da manzon Allah su suka san me fassarar take nufi. Warasikuna fil ilmi da rasikuna fil ilmi, ka gani ko? To shine a nan ma su sai suka kawo gyara har na waƙafi. A gani ko? Abin da ake cewa abin da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilm. An lura a haɗe yake. Sai amma sai abin da ya shafi ɓangaren su masu son su yi fitina sai suke sa warasikuna wa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ce warasikuna fil ilmi yaquluna ko? Yawwa, eh, na'am, eh, aka raba aka yanke rasikuna fil ilmi, wai wanda suke da ilimi su kuma ce mun yi imani da abin da Allah ya faɗa kawai, ko ba mu gane ba. A ba haka ba ne ba. Allah da rasikuna fil ilmi su suka san fassarar wannan guri. An lura? Kuma mu'minai suna so kuma sun yi imani da fassara Allah da fassarar rasikuna fil ilmi. Yanzu ba gashi muna cewa mu abin da muka ji daga Ahlul Bait shi muke ɗauka, ko mun daɗe wanda muka ji wata magana akan fassara ko wata aya ko wani abu. To wannan dai alal aƙalla shine insha Allahu mu ba karatun buɗa ne ake yi ba dai, shi yasa wani lokacin zaka mun shiga halin ƙiƙiƙaƙa, ga akwai abin da ya kamata a ce an yi taudihin, taudihin kuma ba zai yiwu ba, sai mai kwana 3 muna yi in ba na kadar ba. To shine dai daɗa za mu tsaya a nan, sai Allah ya gama gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajatu.